Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Makasudin wannan takaitaccen bayani shine akan wato wata fatawa da wata baiwar Allah ko wasu ma'aikata lafiya suka yi mana a lokacin da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, dangane da a wasu wuraren a ƙasashen nan ana samun a haɗa namiji da mace a wajen duti na dare. Take bayani kuma muka ba ta amsa, muka kuma ba da shawara. To amma alhamdulillahi, cikin tsarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kullum idan an yi bayani kowa da yadda yake fahimtar wannan bayani. Na yi wannan bayani ne don kwantar da hankalin 'yan uwa, musamman ma'aikata lafiya da waɗanda ba su fahimci me ake so a kai gare shi ba. Babbar manufar dai ita ce wato yaya za mu inganta aikinmu, yaya za mu inganta sana'ar. Da malami mai karantarwa, mai wa'azi, da ma'aikacin lafiya da yake ba da taimakonsa, duka hidima ce ga al'umma tabaraka wa ta'ala. Babu wata manufa guda ɗaya a rai ta a ɓata sana'ar wani ko aikin wani ko a ci mutuncin wani, babu shi wannan. Amma dai muna buƙata a matsayinmu na musulmi mu inganta ayyukanmu, kuma duk wani abin da zai iya taɓa kimarmu ko mutuncinmu mu ƙoƙari mu gyara shi. Kuma shi malami mai karantarwa, mai wa'azi, akan bugo masa waya a tambaye shi akan abu a wurin karatu. Abin da ya ji aka gaya masa a kai zai gina ya ba da ansa. Wataƙila wadda zai gaya masa magana sai ya gaya masa abin da yake ba shi ne ba. Alhamdulillahi, na ji daɗi ƙwarai, wato shugabanni na hukumar lafiya ta wannan jiha ta Kano gabaki ɗaya sun zo mun zauna da su zama na girmamawa, na mutunci da fahimtar juna. Sun tambaye ni, na musu bayanin me nake nufi, kuma ni ma na yi musu tambaye sun bani ansa, kuma mun gamsu da juna. Alhamdulillahi, kowa ya fahimci juna. Amma na zo ne saboda hakki da amana na mabiya masu saurare duka a cikin ma'aikatan lafiyar nan, duk girmamawa ce ma suna sauraron maganganunmu, mai bayanin cewa mutane ba su fahimci me muke so mu faɗa ba. Don haka watakila wasu kan munanta zance akan wannan abun. Kuma maganan nan gaba ɗaya in mutum yana magana, yana magana ne da duniya gabaki ɗaya. Bai a ware wani gari ko wata al'umma ko wasu mutane specifically aka ce waɗannan su ake nufi ba. Don haka babu wannan manufar ƙwarai da gaske. Mutane sai su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu, su nemi wato mafita mai kyau dangane da maganar da wani ya faɗa, da wani irin abu za ka iya fassara ta. Wannan yana da kyau mu kyautata wa junanmu zato a cikin abubuwan da muke faɗa. Sannan kamar yadda su 'yan uwa suka zo mu, alhamdulillahi mun tattauna da su. Cikin tattaunawar mu na fahimci abubuwa da yawa da ban san su ba wallahi. A matsayina na mai karantarwa, hidindimu da suke yi wa addini, masha Allah, da ainihin wato ba ni sunan shi, taimakawa mutane, ni kaina na ƙaru ƙwarai. Ni ma na musu wasu bayanan, alhamdulillah, kuma sun nuna sun ƙaru. So mun sani cewa mun kuma samu labari, alhamdulillah, a wannan jiha ta Kano mai albarka, tun lokacin mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau aka kafa doka dangane da wato cakuɗa maza da mata wajen duti ko kuma karɓan haihuwa na maza ga mata. Duka aka kafa shi a matsayin doka. Alhamdulillah, daidai gwargwado zuwansu suke mana bayani cewa ga abin da ake kai. Kaga wani abin farin ciki ne, abin mu yaɗa shi. Kamar yadda jagororin wannan ƙungiya sun yi ƙoƙari wajen tabbatar da tarbiyya islamiyya ga ma'aikatan wato lafiya ɗin nan ta hanyar gyara musu suturunsu, kayan da za su rinka sawa ya zamanto kayayyaki ne yalwatattun kayayyaki, da irin yar hulan nan da ake sawa a da, in kun lura yawanci yanzu an daina ba a sa su. Duk yana daga cikin gudunmuwar da suka yi ta bayarwa, wadda daidai gwargwado wallahi ba mu san da su ba, kuma abun mu gaya wa duniya ne cewa ya kamata a yi koyi da waɗannan mutane daidai gwargwado akan alherin da suke aikatawa. Wani a cikin su ma yake ban labari, akan bugo masa a wata jiha a nan ko a kudu, a ce masa wai saka hijabi ga ma'aikata lafiya wai ba matsala ba ne a babin aiki. Ya ce ba matsala ba ne. Da haka yanzu za mu ga ma'aikatanmu na lafiya suna saka hijabi. Wannan abun farin ciki ne, abun ci gaba. Kamar yadda kuma za ga suna saka ɗan kwali su rufe jikinsu. Wannan duk muna goyon baya kuma muna ƙarfafawa Kano ta zamanto wato wata alƙibla da za a yi koyi da ita. Sannan kuma cikin abubuwan da mutane subhanallah suke ta faruwa, ba za ka iya wato hana ɓata gari ba a cikin ko'ina. Ba inda ba a samun ɓata gari. Akwai wanda zai zo yana da mummunan manufa, akwai mai kyakkyawan manufa.
Wani zai zo ya yi, ana cikin mutanen kirki, amma sai ya aikata wani abu guda ɗaya sai ya ɓata sunan wasu. Ba za mu iya kore faruwar wannan ba. So muna fatan yan uwa da Allah su kwantar da hankalinsu. Wallahi wannan aiki na likitanci, aikin lafiya ɗin nan, nurses, wallahi abu ne da yake yana da matuƙar larura. Na sha faɗa a karatuka na da bayani na, ina zargin iyaye da za su rinka barin 'ya'yansu ba sa zuwa su yi karatun wato zamani ɗin nan, musamman in za su yi karatu, su yi karatun likitanci. Muna da shi clips da yawa yadda muka yabi aikin, muka faɗi alkhairin aikin. To kaga da sai a fito da wannan bayanan su kuma a yaɗa wa duniya, a ce ga yanda aka faɗa. 'Ya'yanmu suna yin wannan karatu, iyalanmu a yanzu haka suna wannan aikin na nursing ɗin da aikin likitancin nan duka, duk tare ake da sauransu. So don Allah mutane kada su munanta zato akan wata kalma da aka faɗa su canja mata manufa, su ce ga abin da ake nufi. Ba a nufin a ci mutuncin wani, kuma ba a nufin a wulaƙanta wani, kuma ba a nufin a tozartar da wani. Kuma wallahi wani aiki ne mai amfani wanda yake muna tare, muna kuma aiki tare jiki da jiki, jini da jini, kuma muna bin duk hanyar da za mu yi mu promoting, mu shigar da shi cikin, mu tsare mutuncin masu yin. Wallahi tallahi za mu yi. So fatan mu yan uwa su kyautata zato, su yi kyakkyawan fahimta ga waɗannan bayanai da aka yi. Fatan mu Allah Ubangiji ya gyara mana. Wala Allah an yi bayani, wani yana tsammanin a garinsa ake nufi, aka ce ana yi, watakila haka ya fahimta. To watakila kuma in a garinsa ba a yi, to wani a garin kuma ana yi a wani guri da sauransu. Shi kullum manufar malami mai karantarwa, yaya zai samar da gyara a cikin al'umma. In nuridu illa al-islaha mastata'na. Sannan kuma yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a ƙarshe, mutane su gane munana fahimtar wannan zance da wasu suka yi, suna fassara shi da cewa an sifanta wasu ma'aikata da baɗala ko cin amana ko abu. Wannan ba haka bane, ba haka bane, kuma ba haka ake nufi ba. Kuma kullum wanda ya magana shine ya kamata yi bayanin me yake nufi. Don haka don Allah mutane su kyautata zato. Sannan kuma kada mutane su manta, tambaya aka yi, wani ne ya yi tambaya a wajen karatu, ya yi bayanin, malamin kuma ya fito ya yi bayani, ya ce ga ya kuma bayar da shawara. So fatan mu dai a zauna lafiya, Allah kuma ya sa mana albarka, Allah kuma ya ba da nasara, Allah ya ciyar da wannan jiha tamu gaba, kuma wannan ma'aikata ta lafiya da masu aikin lafiyan nan duka Allah ya taimake su, ya ciyar da su gaba, ya ciyar da mu gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.